Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Wai cikin gaya, babi na 75. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inda mai naman nan yake tsaya ba tare da yayi magana bai mika ma mai naman wanke tare da nuna masa naman. Kallon sa ya akwafale, "Haba malam, ya zaka zo waje babu ko sallama ka miƙo min 1000 wai na baka nama? An faɗa maka ni irin sakar karan ma sai da naman nan ne da kuke raina ma hankali? Ni ban ma taɓa ganin ka a gidan nan ba, kai waye?" Jiya ya danna takaicinsa cikin salon maganar kurame masa nuni wai shi bebe ne. Mai nama ya ce, "Oh, to yanzu na ji batu. Ka san rainin tsagerin gidan nan ne ba zan iya ɗauka ba, shi yasa kai ma ne zaton kalar sa ne. Na dawa kake so?" Kai ce ya jinjina masa. Mai nama ya fara yankuwa yana sawa a takarda da da 'yar waƙarsa ta shata mai taken "Na tsaya ga Annabi Muhammadu." Jiya da ya kallonsa yake ta nazarin wajen har ya kammala yanka masa. Amsa ya da masa godiya ya juya zai tafi, sai kuma ya juyo da sauri irin kamar yayi mantuwar nan. Yar takarda ya ciro aljihun wandon sai ya mika mai nama. Mai nama ya amsa da faɗin, "Miya kuma wannan? Ni fa kun san ba wani boko ne ba, amma ku yi ta yi min wani lagude-laguden jaraba. Kai Hamisu, zo duba min me yake so kuma." Wanda aka kira Hamisu da ke gaban lemuka ya amsa da, "To baba." Takardar ya amsa ya duba sannan ya kalli mai naman, babu wai gidan ɗan Alhaji yake son a nuna masa. Shiru mai naman ya yana kallon Jawad. Me kuma ya tana auho masa sai ya washe baki, "Afto ina ga irin abokansa ne da ya ɗan gayyato, ka san yau zai yi ajo." Jinjina da hannu je yi ma mai nama irin ka gane ɗin nan. Mai nama ya sake washe baki da nuna ma Jawad wani gida da ke can kusan ƙarshen layi. Cikin alamar maganar kurame ya yi maje ya masa godiya da nufar inda aka nuna masa. Rufe ƙofar gidan don haka ya ƙwanƙwasa sai da ya yi sau kusan bakwai sannan aka zo aka buɗe cike da masifa. Wai wani shege ne yake buga wa mutane gida haka, sai ka ce ya bada ajiya ko an ci masa bashi? Idan aka haƙuri dai ai zai fito, ba sai an samu lokaci na ido ba. Hankaɗa shi da Jawad ya koma baya ya hana shi ƙarasa maganar. Zai sake magana zai ɗaura hannunsa saman baki ce shh. Yana ɗaga rigarsa bindiga ta bayyana, jiki na rawa Ɓaleru ya saka hannu ya toshe bakinsa yana faman zara idanu. Ƙofar je ya maida ya kulle bayan ya yi wurgi da ledar naman da ya shigo da ita. Ya sake kai Ɓaleru wani bahagon bugu tare da damƙo wuyar rigarsa ya miƙar da shi tsaye ba tare da ya magana ba ya nuna masa hanyar cikin gidan. Jikin Ɓaleru na rawa ya shiga kaɗa kai tamkar wani ƙadangare. Gida ne madaidaici, ya sha tayar har a jikin bango, ga hasken wutan janareto da alamu suka nuna na gidan drama ɗin ne aka jawo masa har nan. Ƙofar da ke buɗe suka shiga. Budurwar da ke kwance saman katifa tsirara ta miƙe da sauri tana jan bedsheet ɗin saman katifar ta kudinta na kanta ciki tana zabga ihu. "Idan baki rufe min shegen bakin ki ba sai na ragargaza ki." Je yayi magana cikin kaushin muryar da ta saka budurwar cusa bakinta bedsheet ɗin tana zara idanu, hawaye na kwarara. Jikinta sai rawa yake. Jawad ya mai da kallonsa ga Ɓaleru da duk hankalinsa ke kan wayoyinsa da ke zube a ɗan tebul na gilas ƙarami da ke gefe. Ƙafa Jawad ya sa ya taɗe sai ya faɗi ƙasa tim. Cikin zafin nama ya shiga sauke masa maruka a fuskar hannu bibbiyu. A take ji da ganin Ɓaleru suka gushe, gashi babu damar yin ihu, yana tsoron bindiga. Sai da je ya jiga tashi da maruka ya tabbatar ya fita hayyacinsa sannan ya bar shi. Budurwar da ke ta gunjin kuka da faman ɓoye fuska ya kalla. "Ke, zo ki kashe min duk wayoyin nan." Kafin ma ya kai ƙarshe har ta miƙe zaran tana damƙe bedsheet ɗin da kyau, jikinta na rawa. Wayoyin uku manya ta kashe sai ƙarama ɗaya. Ya ce, "Ina taki?" Nuna masa ɗaya daga cikin manyan ta yi, ukun kuma ta ce nashi ne sauran. Ɗauke kai je yayi ba tare da ya sake ce mata uffan ba, ya ɗauki kwak da ke ijiye yana ta raɓar sanyi ya ɓalla murfin saman fuskar Ɓaleru da ya suma ya juye shi. A take Ɓaleru ya kawo numfashi, wani marin je ya sake sauke masa a fuska. Take ya dawo hayyacinsa ya fashe da kuka yana share jinin da yake fita daga hancinsa yana saukar masa kan baki. "Dan Allah malami ne maka kake min irin wannan dukan? Idan kuɗi kake so ko nawa ne zan baka, ni dai kar ka kashe ni dan girman Allah." Kaga sake wanka masa wani marin Jawad ya ƙara yi tare da ɗora ƙafarsa ɗaya kan katifar ya rankwafo kansa da nuna masa fuskar wayarsa. "Wane ne wannan?" Ɓaleru da jikinsa ke rawa ga jini na ta fita masa ta hanci da gefen baki ce, Ni ban san shi ba wallahi." "Baka san shi ba? Ka ce baka san shi ba?" "I wallahi oga, ba ma taɓa ganin sa ba."
Ya yi kyau jiya, ya faɗa yana miƙewa da tattara hannun rigarsa sosai ya yi sama. Har Ɓaleru ya fara murna an bar sa, sai kawai ji ya yi ji ya cako masa wuya ya miƙar da shi tsaye da kyau. Mahaukacin duka ya shiga masa da babu algus. Inda yake bugun nasa zai tabbatar maka zuciyar 'yan mazan a wuya take. San baya sauraron roƙon da Ɓaleru ke masa da kukan karuwarsa, sai da ya masa lilis sannan ya hankaɗa shi ya faɗa saman katifar kansa ya daki bango kum. Dafa kan Ɓaleru ya da sakin wata wahalalliyar ƙara. Sai ga jini sharje ya sake cakuma wuyan sai ya shaƙe sa da kyau da hannu guda. Ɗayan kuma ya sake nuna masa hoton Gimba da ke tare da shi da suka ɗauka a gidan gonarsa wani zuwa da suka taɓa yi tare, ya ce, har yanzu dai baka san shi ba ko? Dan Allah ka tausaya min oga, ka daina duka na, kar ka halaka ni, na san shi, abokina ne, sunansa Gimba, garin mu ɗaya. Ɗauke fuskar sa je ya sake yi da mari yana faɗin, ɗan iska kake son mai da ni da na tuba, dan Allah ka yi haƙuri, ba zan sake maka ƙarya ba. Miƙe haje ya yi tsaye ya kai ɓallera harbi a ƙafa da tofa masa yawo, sai faman huce yake ji yake tamkar ya kashe banzan nan ko zai yi sauƙin raɗin da zuciyarsa ke masa. Bilkisu ke da mai gadon zinari, wato ke amarya, ko a zaton ki zaki iya tsere min? Ke da kina tunanin na barki, wannan gurɓataccen tunani ne Bilkisu. Na rantse miki sai na amshi abin da ya kasance cikar burina, dan ba zan rasa komai a dalilin ki ba, wannan gangan ne, haha. Hannun nasa na toshe kunnuwa na domin nisanta jina daga shaiɗaniyar dariyarsa, na fashe da kuka ina jin jikina baya. Ka ji tsoron Allah bayan Allah, ko da kai aljani ne na tabbata ka san akwai hisabi a tsakanin 'yan adam da ku. Mene maka ne kake son ganin bayana? Ka tana fa ni matar aure ce yanzu, dan Allah na roƙe ka kar ka wulaƙanta ni, ka bar ni a mutunci na. Ki ma daina bata yawun bakin ki madan, babu wani roƙon ki da zan taɓa saurara. Ke ɗin ƙaddara ce mai girma a gare ni, makullin cikar dukkanin burika na, kin san illa nawa kika yi min ne? Yi ƙara maganar a tsawace da cafke wuya na ya shaƙe. A take jikina ya fara rawa, na fara ƙoƙarin fusgo numfashi cikin kakari. Hankaɗa ni na bugi fuskar garin, azaba ta saka na fashewa da kuka, na riƙe wuyana da duka hannuwa na biyu. Wani irin matsanancin fushi ne ya taso man jin dariyar da yake sake babbakawa. Yanzu ma na ce ƙarya kake azzalumi, idan ka isa ka daina ɓoye min kanka, matsoracin banza da wofi kawai. Ba zan sake roƙon ka ka bar ni ba, ko da haka na nufin za ka yi nasara a kaina ɗin. Sai dai na ɗauki alwashi in Allah ya yarda in har ƙazamin jikinka ya kasance shine ƙaddara ta, ni ma ni ce zan zama ƙaddarar mutuwarka. Don da hannuna zan kashe ka a ɗakin nan a wannan daren, la'alallen Allah fasiki kawai. Haha, ya shiga sake babbaka dariyarsa mara daɗin ji da tafa hannayensa. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki sauti, hakan ya sa na kasa fahimtar takamaiman inda yake. Da kyau Bilkisu, da kyau, ashe ke ma kin fara koyon jarumtar mijin naki. Ni ne zaki kashe ni, ni nan kike jin zaki iya ki kashe ni. Naji an sake damƙar wuya na an shaƙe, a take jikina ya fara rawa. Na sa hannu na dake cikinsa cikin gushewar hankali, duk da alamu sun nuna ya ji zafi bai sake ni ba. Sai ma dannayen da ya baya makurin jikin fuskar gadon ya haye kaina. Zan yi abin da ya kawo ni. A da na yi niyyar barin ki a raye tamkar sauran ki ci gaba da rayuwa ke ma. To amma tun da kin ce ke tsagewar ce, sai na shayar da ke gidauniyar azabar mutuwa. Har ke har wace ce nawa kike da zaki zame wa rayuwata matsala. Inda ne majazuga ne ya shiga dawo min a rai, duk da shakar da ya min cikin rahamar Ubangiji na samu damar lalabar beside da ruwa da na ji a kusa da hannuna, kofin da ba su sha ruwa bai fidda ba yana a kai na jiyo. Allah ya bani sa'a, fusgosa na ɗaga hannuna da ke rawa da ƙyar na maka masa a gefen kunnensa. A take sakar min wuya yana huce na shigar zafi, kafin ya dawo hayyacinsa na caka masa sauran kofin da ke riƙe a hannun nawa. Sai dai ban san a ina ne ba dan akwai duhu a ɗakin har yanzu. Ƙara ya sake yana sake kai min wawura, sai dai na zille har ma na dire a gadon. Tafko ne ya cikin zafin nama ya maido ni baya kan gadon har sai da na yi ƙara don azaba ne ma. Na galla ma hannunsa cizo tare da halbinsa da kafa cikin salon tirenin ɗin da muka samu. Duk da ba ganinsa nake ba, kokawa ce ta kaure a tsakanina da shi, duk da ya fi ƙarfi na nesa ba kusa ba. Amma kasancewar akwai taimakon Ubangiji da kuma kowa ya san mata Allah kan ba mu ƙarfi a irin wannan yanayin, ko da a ce ba za mu iya kwatar kanmu ba kuwa. Kokawa muke bil haƙƙi da gaskiya, duk da ni ce ke shan wahala ban yarda ya kai na ƙasa ba. Cikin sa'a na kama ɗan yatsan hannunsa da yake neman sake kaiwa wuyana, na murɗe sa da azabar ƙarfi ne baya da shi. Ji kake ƙararras kaskas kashin na ba da sauti. Wahalalle ya ƙarar da ya sake ya baya ta bani damar jan hannun na baya ni ma. Sai na sabulo da zoben da ke jikin yatsan. A take ɗakin ya ɗauki sautin wata murya mai ban tsoro da saka firgici. Aka shiga faman faɗin bar mata shine kuskure mafi girma. Ka karɓa maza ka fita, kar ka tsaya, akwai matsala. Wani irin ɗagowa ya azabure ya fusgo ni muka tafi ƙasa. Tare murɗa hannuna da zoben ke a ciki zai ƙwace, hakan ya sa na shiga ambatan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ƙarar da aka kwalla ne ta saka shi hankaɗa na kaina ya daki gadon ya fita da gudu. Na fasa wani irin gigitaccen ihu, jikina na ɗaukar wani irin rawa. A take komai ya min ɗif. Fasa ƙarar Bilkisu ta yi daidai da ƙarasowar ji jikin ƙofar falon zai buɗe don isowarsa gidan kenan. Bayan ya kai ɓalar ya ajiye a wani ɓoyayyen waje, cikin zafin nama ya faɗa falon ba tare da ya rufe ƙofar ba. Ledar da ke hannunsa ma sakin ta yi a falon. A gigice ya danna makunnin fitilar ɗakin ta kawo haske. Ya duka wani uban tsalle sai ga gaban Bilkisu da ta some. Da ƙarfi ya kwala kiran sunanta, jikinsa na rawa. Don har yanzu yana tattare da fushin ɓalleru ne ya saurin maida ta yi kwantar jin kamar gudun mutum ta bayan windon ɗakin. Fita ya da gudu yana kwalawa mai gadi kira cikin matsanancin hargagi akan ya rufe masa gate sosai. Mai gadi da har ya shiga ɗakinsa zai kwanta ya fito a gigice. Shi ma jin wannan mafaraucin kiran ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, ganin yadda Jawar yake nufinsa tamkar mahaukacin zakin da ke a yunwace. Ɗauke sa je yayi da mahaukacin mari, "Waye ya shigo man gida? Ka gaya min wa ka ba ma damar ya shigo man gida?" Mai gadi da ya gama ruɗewa da marin da ya sha ya ce, "Wallahi uga, babu wanda ya shigo gidan nan tun da ka fita. Na rantse maka babu wanda ya shigo." Bai gama sararin sa bai bar wajen. Ta bayan windows ɗin su ya nufa, kasancewar akwai wuta ko ina da haske ta yake masa baya. Mai gadi yayi da sauri shi ma don bai fahimci abin da ke faruwa ba. Jiya ja wani mahaukacin birki yana kallon tsanin da ke tsaye jikin katangar, alamar kuma wane ne ta nan ya shigo kuma ta nan ya fita. Noshi ya kai mu bango da azabar ƙarfi yana faɗin, "No." Da sauri mai gadi da ke cikin tsoro ya riƙe masa hannu, "Oga, don Allah kar ka je ma kanka ciwo." Fisge hannunsa yi da yin wani uban tsalle ya ɗane katangar cikin ƙwarewar tirenin da suka samu ba tare da ya kalli inda tsanin yake ba. Dararsa can baya kawai mai gadin ya ji. "Na shiga uku ne Gamba, me ke faruwa a gidan wai?" Mai gadi ya faɗa a hankali. Tashi. Babu abin da ya gani sai sayin takalmi kawai da wani tsanin a baya. Wajen siririyar hanya ce da ta fita dodar har babban titi. Hanyar tana taimaka 'yan unguwar ne wajen fita titi, ba sai sun bi ta titin layin ba da ke da nisa da babban titin. Ya dafa kansa da ke wani irin masifar sara masa. Halin da ya bar Bilkisu a ciki ne ya faɗo masa a rai. Ya fito wayarsa aljihu ya shiga haske haske har ya zagaya ta ƙofar gate ya nokin. Ko da aka buɗe, bai ko kalli mai gadin da ke neman ƙarin bayani bai nufi cikin gidan. Inda ya bar ta haka ya koma ya same ta babu alamar numfashi ta tare da ita. Tsugunna ya gaban ta ya rungumo ta da ƙarfi cikin ƙirjin jikinsa na wani irin tsuma na tsananin ɓacin rai. "Uban waye ya shigo min gida? Me miki?" Yi maganar cikin raunin murya da ɗaci. Jijiyoyin kansa na miƙewa ruɗu-ruɗu, zafafan hawaye ne ke kwarara a cikin zuciyarsa. A zahiri kan babu ko ɗigonsa sai idonsa da ya kaɗa ya jajir. Daga ta yi gaba ɗayanta ya ɗaura a kujerar da ke ɗakin guda ɗaya yar doguwa. Sai da ya gama bin ɗakin da kallo tsaf, ɗigon jini har akan gadon ya gani. Sai basasshen gilas a ƙasa zuwa gadon da ke a yamutsa, alamar an sha damfa a kansa. Kawai da kansa yana rintsa ido da danna abin da ke yunƙuro masa tamkar zai faso ƙirjinsa. Ya fito mai alaka da masifaffen kishi. Sauran ruwan da ya bari da ke yashi a ƙasa ya ɗauka a hannu ya zuba ya shafa mata a fuska. A take ta kawo wannan nauyin numfashi tare da miƙewa zumbur
cikin zafin nama tana faɗin, "Sai na kashe ka, ba zan bar ka ba yau, kashe ka zan yi wallahi." Sauran riƙe hannunta da take ƙoƙarin kai wa wuyan sai da ƙarfi ya manna ta jikinsa yana faɗin, "Kwantar da hankalinki, ki natsu, ni ne." Kamshin turarensa da na je saka ni fashewa da kuka na kankame sa. Bas shine, wallahi shine ke bibiya ta tun a gidan da wai sai ya min fyaɗe. Yana alwashin sai ya keta mutunci na, ce ni ce cikar burinsa, sai ya min yanda ya masa Amina. Na shiga. Dago ta yi da sauri, jikinsa na kakkarwa, ya manna bakinsa da nata. San baya buƙatar ji, baya son ya ji komai a yanzu. Zuciyarsa za ta iya tarwatsewa idan ta ci gaba da faɗa. Ba zai iya ɗauka ba, yana da kishi mai tsanani akan dukkan abin da ya kasance nasa. Hawayen da tun ɗazun yake fatan yin su sun ƙi suka shiga sulalo masa a kumatu. Yanzu yanda yake matan kawai zai baka tabbacin ba hayyacinsa yake ba. Ya ja kusan mintuna 5 yana kisan ɗinta tun tana ƙoƙarin son ƙwace har ta nutsu ta miƙa wuya. Don ta kula da fushi yake sumbatar ta, hawayensu ne masu ɗumi ke sauka bisa fuskokin juna. Sai da ya ga ta yi laƙwas sannan ya zara bakinsa cikin nata da sake rungume ta yana haɗiyar zuciya tamkar numfashinsa zai bar ƙirjinsa. Inda ƙirjinsa ke sama da ƙasa sosai ya firgita Bilkisu. Sai dai ta yi lif a jikinsa tana kuka don dukkan abin da ya faru a waɗancan ranakun a yanzu tsaf suke dawo mata tamkar yanzu ne komai ke faruwa. Ɗaukar ta yi gaba ɗaya ya nufi ɗakinsa da ita. Kai tsaye bayi ya zarce, tana son ta yi magana sai dai babu fuska. Don haka ta natsu shiru tana ta share hawaye da sauƙi ajiyar zuciya. Ruwa ya haɗa mai ɗumi sosai nuna mata alamar ce wanka ya fice. Bin sani da kallo har ya fice. Sannan na maida ido na ga hannuna da ke a rumtse. Zobe ne mai azabar kyau da ɗaukar ido da na samu zamewa hannun tsinan nan. Na maida hannun na rumtse ina ci gaba da zubar da hawayen.
Mamaki nake a raina, me yasa wancan zuwan da ya min a gidan Dat ban taɓa nunawa ba, balle na sanar ma wani. Ni da san ba ni da mantuwa, amma gashi wannan ban taɓa tunawa ba sai yau. Ko yaya aka yi hakan ta faru da wannan zoben? Runtse cikin hannuna ne wankan da gasa jikina kawai na yi da ruwan da ya haɗa min kafin na yi amfani da sosansa sama-sama don wani irin ƙyanƙyami da takaicin raɓar jikina da la'anannen can yayi nake ji. Ji ɗakin ta yi sake komawa, bai taɓa komai ba bayan kayan barcin da ya ɗaukar masa. Ya kashe fitilar ya rufe ɗakin. Ledar da ya yasar a falo ya ɗauka ya koma ɗakinsa. Ina kammala wankan yana shigowa ne saurin komawa na duƙe don ban kai ga ɗaura tawul ba. Bai fasa shigowa cikin toilet ɗin ba. Sai dai kuma ba ni yake kallo ba. Bathrobe da ke ijiye ya ɗauka ya juyo inda nake. Kafaɗuna kawai na ji ya kamo ya miƙar da ni ne azamar rintsa idanuwana da ke cike da ƙwalla. Hannuna ya naɗe a ƙirjina gaba ɗaya. Ban buɗe ba har ya gama saka min ya ɗaura igiyar, sannan ya kama hannuna daga cikin bathtub ɗin ya fitar da ni. Muryarsa a yakushe ya ce, "Ya alwala." Jiya ne na ɗan kalle sa, ganin shi ma ne yake kallo ne saurin mai da kaina ƙasa tare da miƙa masa hannuna da ke a dunƙule rintsa da zoben. A hankali ya tako inda nake, kama hannun ya buɗe. Jin bai ɗauka ba bai kuma yi magana ba yasa na kalle sa. Zoben ya kafe da idanu tamkar mai nazari. Hakan ya bani damar ƙare ma fuskar sa kallo da ke a matuƙar ɗauran da ban taɓa gani ba ni ma. Ya ɗago jajayen idanuwansa masu tsananin saka firgici ya kalle ni. Nashi ne. Kaina na ɗaga masa, bai sake cewa komai ba, ya ɗauke zoben yana sake nuna min na yi alwala. Ni ma ɗin ban ce komai ba, na bar sa sai yana jujjuya zoben a hannunsa. Ina alwala ya fita, babu jimawa ya dawo lokacin na kammala. Fita ne na bar sa, sai yanzu ma nake tunawa ban yi sallar isha'i ba ashe, balle shafa'i da wuturi. Riga da hijab da na gani a saman gadon na ɗauka na saka, na ɗauki abin sallah da ke ɗakin na shimfiɗa hanta da sallar isha'i. Na miƙe na shafa'i, bayan na idan na miƙe zan sake kawo shafa'i da wuturi. Na tsinkaye muryar sai yana dakatar da ni, duk da na yi mamakin haka na bi umarninsa. Wani abin sallar shimfiɗa a gabana. Mun yi sallah raka'a biyu sannan muka shafa'i da wuturi. Jiyowa ya dafa goshina bayan mun idar, a fili shiga karanto addu'ar nan ga mai sabon aure. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Ya saki goshin nawa ya juya tare da ɗaga hannu ya yi doguwar addu'a da bana jin, don haka ni ma na yi tare da yi ma iyayena addu'a da sauran musulmai baki ɗaya. Ba tare da ya ce da ni komai bai miƙe ficewa ya babu jimawa sai gashi da kofi a hannu da plate. Ina inda ya bar ni zaune, ni dai ban ko motsa ba. Ledar ya buɗe ya juya gasasshen naman rago da ke ta tashin ƙamshi saboda yadda aka sarrafa shi cikin plate ɗin, kofin kuma ya saka fresh milk a ciki. "Taso ki ci abinci," ya faɗa yana zama a kan sofa. Duk da bazan cin ba, ban musa ba na tashi zuwa gare sa. Jikina duk babu ƙwari, ga ciwo yana min ta ko ina saboda dambun da muka ci da azzalumin can. Ƙasa na so zama amma sai ya riƙo ni na zauna kusa da shi. Murya a sanyaye na ce, "Na ƙoshi." Da yamma muka ci abinci da Umma ta aiko da shi da rana. Bai ce da ni komai bai miƙa min fresh milk ɗin cikin kofin. Amsa ni ita na kafa kai na shanye gaba ɗaya, ba don tana min daɗi ba sai don buƙatar samun sanyi a cikin ƙirjina da ya min nauyi. Jikina ko ina ciwo, ga barci dama ina ji. Amsar kofin yayi ya sake zubawa ya miƙo min. Kaina na girgiza masa cikin maraicewa don kar ya ce sai na sha ɗin tilas. Shanyewa ya miƙe ɗauke da plate ɗin naman da kofin. "Ga kayan ki canza ki kwanta." Kaina a ƙasa na ce to. Juyawa ya fita. Har na kammala saka kayan bai dawo ba. Na zauna bakin gadon ina ƙara tarihi abin da ya faru awanni 2 da suka shuɗe. Tamkar fim ko mafarki. Gitar da aka yi ta gaba na saka ni saurin ɗagowa, ganin shine sai na soke ajiyar zuciya a hankali. Kwanta ne da sauri ganin zai cire da lafiyar jikinsa na juya masa baya. Kusan mintuna 10 sannan ya hawo gadon shi ma. Ya kwanta bayan ya kashe fitilar ya bar ta gefen gadon kawai. Na lumshe idanuwa na, hawayen da suka taru min na sulalowa. Ni kaɗai na san irin raɗaɗin da nake ji a raina da ruɗanin abin da ya hana ni tuna waɗancan kwanakin da wannan shaiɗanin ya zo min. Saukar tattausan hannunsa akan kumatuna ya saka ni buɗe ido a hankali kansa. Fuskar sa gab take da tawa har muna shakar numfashin juna. Dan akan fulan da nake kwance ya ɗora kansa shi ma, idanuwansa da ke kallon fuska ta lumshe a hankali. Cikin salon lallashi yana mai share min hawayen da hannunsa da ke akan fuskar tawa. Cikin muryar da ce, "Me yasa ba kya gajiya da kuka?" Wasu hawayen ne suka sake salalo min. Nace, "Na tsane shi ne fiye da yadda kowa zai iya tunani." Murmushi na ji yayi mai sauti, hakan yasa na buɗe idanuwa na ina kallon sa. Kallo na yake shi ma. "Kin san menene?" Kaina na girgiza masa alamar a'a. Yace, "Na fi ki tsanar sa nima." Murmushin da ban niyya ba ne ya subuce min a bazata. Gani ne shi ma ya murmushin, idanuwansa da suka rine ja na wani irin kyalli kamar hawaye ya taru a cikinsu. Ne ƙoƙarin jan fuska ta baya don kusancin mu yayi yawa, sai ya saurin maido na gab fiye ma da farko. Yace, "Faɗa min me ya faru."
Ko zan samu nutsuwa. Hawayen ne suka sake salalo min, na mai da idanuwa na na lumshe, ina jin yadda yake murza yatsansa babba saman fuskata, sauran hudun kuwa kan gashi na daga ƙeya zuwa gefen kunne. A wani daren da ya shuɗe wanda tunani ko hasashe bai sake dawo da shi ba gare ni, ranar da ya fara zuwa gare ni, na ƙara faɗa masa dukkan abin da ya faru har zuwa yau da fashewa da kuka mai cin rai. Da ƙarfi ya ja wani jikinsa ya rungume ni tsam, jikinsa na wani irin rawar ɓacin rai. Ni ma sai na sake fashewa da kuka, don ko ba komai na fahimci shi ma yana jin irin zafin da nake ji a cikin raina. Na ce na rasa me yasa ban taɓa tunawa ba sai yau. Ina son na san ko wane ne shi, me yasa duk waɗannan kalaman nasa a kaina. Sai na kashe shi, da hannuna zan kashe shi, azzalumi maƙiyin Allah. Sai ne gunduwa gunduwa. Duk wanda ya saki murmushin takaici mai ciwo ya ɗago ta daga jikinsa, babban ɗan yatsansa da yake share mata hawaye ya ɗora akan laɓɓarta da faɗin shi. Sa ranki zaki san shi, bana buƙatar sake ganin kukanki. Ni Jawad Abdulaziz Yusuf, insha Allah zan gurfanar miki da shi a gabanki kan gwiwoyinsa. Abin da yake bibiyar kuma zan tabbatar masa da yafi ƙarfinsa har abada a wannan daren. Ya ƙara maganar da manna bakinsa saman nata ba tare da ya sake bata damar magana ba. Duk da yana tausayin ta, ba zai iya barin ta ba. Wani irin shauƙi da zumuɗin kasancewa da ita yake ji. Ji yake tamkar ana ingiza zuciyarsa ne a kanta. Ji yake idan bai kasance da ita ba a wannan daren, kamar zai rasa komai, ciki har da ita kanta. Tun yana sarrafa ta da tunanin iya ƙaramin wasa ya bar ta, har hakan ya ji ba zai yiwu ba, zuciyarsa ingiza shi kawai take na kaiwa ga ƙololuwar martabarta. To mai saurare, bari mu dakata nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.